Yawwa, yan class, jiya mun yi magana akan role of the father, yau za mu yi magana akan role of the mother. Allah, wai zai gaya mana role of the mother a cikin ku? Yawwa, to kai taso.
Kamil AM The Sound Studio, Studio, Studio.
Mahaifiya na da daɗi, ita ce ta yi min gata, ta yi min tarbiyyanta, ta sani a makaranta. Ita take min hidima a kai na tafa wahalta. Na zauna tsawon lokaci wata 9 a cikinta. Kullum wuya ba hutu, ta yaya zan manta ta? Gana guda matsananci, Allah sarki ummata, ta sha wuya a haihuwa na, ta sadakar da ranta, sannan ta yo rainona, kuma wuya ina jikinta. Daga sanyi ko zafi ba ta bari na kazanta, kashi na da fitsari har tumbuɗi na ya jikinta. Mata fushi da ni kullum sai murmushi fuskarta. A duniya babu kamar mahaifiya kunganta, ta jure duk wahalhalu domin ta yi min gata. Ba ta iya yin bacci sai ta ganni na kwanta, sai ta gana ci abinci sannan take cin nata. Sai ta yi min wanka sannan ta je ta yi nata. A duniyan nan kusa ni wallahi ban da kamar ta. Duk wanda ya yi rashin uwa lallai ya rasa gata. Dan ita ce mai sanka fiye da kowa ka fahimta. Ko laifi idan na yi ba ta zagi ta. Sai dai ta min nasiha kan abin da ni na yi mata. Tana samin albarka a koda yaushe da bakinta. Burina a koyaushe na zamo mai faranta ta. Don na san ko me zan yi ban iya saka mata. Roƙo na Allah sarki ka saka wa ummata. Ya ɗan uwa, je kai nazari, mahaifiya ce mafita. Ka je ka nemi albarkanta tun kafin ka rasa ta. Karfa ka yo sabawa wa bindikan umarninta. In fa ka yo sabawa wallahi za ka wahalta. Idan ku ka yi rashinta ka rinka addu'a gunta. Soyayya tsakanin uwa da ɗa ai ba a misalta. Ni tausayin uwa nake ji don babu kamar ta. Ina son ki ummata, alkhairi ki min fata. Ni Kamil Elders mai waƙar Hausa.
Tafa masa. Iya wannan gudunmawar da ɗalibin na ya bamu ya ishe mu mu fahimci wannan role of the mother ɗin da muka yi bayani akan yin darasinmu na yau. Insha Allah gobe za mu zo mu ɗora akan wanda muka yi yau. Kowa zai iya zuwa gida.